وأشهد أعمالنا من يهده الله فلا مضل له، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 11 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 187 cikin tafsirin wannan sura, inda muka tsaya akan tafsirin fadar Allah subhanahu wataala, at-talaqu marratan. Kafin mu shiga, akwai malaminmu Malam Hamza Adakawa, yana cikin malamai na farko wanda na yi karatu a gurinsu. A gurinsa na fara karanta Ahlari da Arba'unan Nawawiya da Lubabul Hadith na Suyudi da kuma wasu littattafai haka wanda ba sai an ambace su ba. Allah ya masa rasuwa yau, ko in ce daren jiya, daren Juma'a. Allah ya masa rasuwa, an kuma yi jana'izarsa a yau. Musa su cikin addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Ubangiji ya yalwata masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Allah ya ba 'yan uwansa da danginsa da almajiransa dangana da haƙuri, ya ba su kuma ladan haƙuri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
A wata baiwar Allah tana cewa har yanzu kullum karatunmu kan saki ake ta yin magana akan saki. Ka san mata ba sa son magana da saki, kuma mazan ma ba so suke ba, saboda Allah shi kansa ba son saki yake ba. Wanda yake son saki, Iblis shi yake son saki, shi yake wato yake farin ciki matuƙa ya ji cewa wani ya saki matarsa. To amma ya za mu yi? Ayoyin Alƙur'ani ne suka biyo ta kai, kuma hukunce-hukunce ne. Za mu tsallake ne? Nan gaba ma ta shirya, akwai wajen shafi 2 nan gaba duk akan sakin ne. Allah ya ba ta zaman lafiya da mijinta. Wannan aya, at-talaqu marratan, Allah ce saki wato sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya. Mun fara tafsirin wannan aya inda muka ce wasu malamai sun yi hujja Da wannan fadar Allah da ya ce at-talaqu marratan, kan cewa wannan ya nuna ba a dunkule saki guri guda. Allah ce saki sau biyu ne, ce marratan ba'da marra, ayi kome sannan a kuma yi, amma ba a dunkule su lokaci guda ayi ba. To don haka saki a dunkule, ayi saki biyu ko uku a dunkule, ko a yi shi a lokaci guda a majalisi ɗaya, wannan yana daga cikin at-talaqul bid'i, saki na bid'a wanda sunna bata zo da shi ba, wanda ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wani ittifaqi ne na magabata duka, na malamai gaba ɗaya, cewa irin wannan saki bai halatta ba. Har ma ya kazanto magabata suna hani game da wannan. Mun karanta athar na Sayyidina Umar wanda Sa'id ibn Mansur ya rawaito daga Anas cewa Sayyidina Umar idan aka zo masa da mutumin da yayi saki matarsa a dunkule saki uku, yakan sa a masa bulala saboda yayi ta'addanci akan hukuncin Allah. To game da wanda zai saki matarsa a dunkule, yayi mata saki biyu a dunkule ko saki uku a dunkule, ko ya maimaita kalmar sakin, wato in ce saki uku ko biyu a dunkule, ya ce na saki ki saki uku ko na saki ki saki biyu, ko kuma ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, haka ya maimaita kalmar sakin. To malamai sun yi saɓani akan wannan, kuma abin da ya ja saɓanin nasu, shin saki wani abu ne da sharuɗansa kamar sharuɗan aure ne da sharuɗan ciniki, yadda idan aka saɓa wa sharaɗi ɗaya bai yi ba? Sai sharuɗan aure ko sharuɗan ciniki idan aka kauce ma sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗan bai yi ba? Ko kuma a'a, saki yana cikin abubuwan da aka bawa ɗan adam dama, aka gaya masa ga yadda zai yi, amma in ya lizumta wa kansa ya lizumce shi, kamar rantsuwa, kamar bakance, rantsuwar bakance, ba a sa shi mutu, ba a ce mutum yayi bakance ba. Dai bakance, musamman bakancen da zai yi shi na Allah ya mun kaza ni kuma in masa kaza, an hana irin wannan. To amma idan mutum yayi, to ya lizumce shi, dole ne ya cika. To shin saki ma irin wannan ne, ko kuma shi ba nan za a sa shi ba? To wannan saɓanin shi yasa aka samu sassaɓawar malamai dangane da irin wannan saki. Idan mutum ya saki matarsa a dunkule saki biyu ko saki uku, shin ya auku ko bai auku ba? Wasu su ce ya auku, wasu su ce ɗaya ne ya auku, wasu su ce idan matar ta tare, wato wacce ta tare ce tana gidan mijinta, to ya auku, duka ukun ko duka biyun sun auku. Idan kuma wacce bata tare ba ne, ita wannan zai zan ɗaya. Wasu ma su ce gaba ɗaya ma bai auku ba, inda ya ce na saki ki saki uku, to ko ɗayan ma bai auku ba. Wannan ra'ayin Mu'tazila ne da Shi'a, ba ra'ayi ba ne na cikin sunna. Saboda haka malamai suka tattauna akan aukuwarsa ko kuma wato zamantowarsa ɗaya ko kuma duka gaba ɗaya ya auku ukun ko biyu. A nan ne aka samu saɓani mai ƙarfi na malamai, wanda shine za mu ambaci wani ɓangare na wannan saɓani domin a ji dalilan kowane ɓangare. Saɓan yana da girma ƙwarai da gaske, yana da faɗi. A darasi na tafsir irin wannan ba zai yiwu a shimfiɗa dukkan maganganun da malamai suka yi a kai ba, tuna an yi littattafai masu yawa akan wannan, sai dai kawai mu ɗan yi ishara domin ya zama matashiya ga waɗanda suke so su yi bincike akan matsala ɗin. A cikin malamai akwai waɗanda suke ganin duk mutumin da ya yi wa matarsa irin wannan saki ɗaya ne ya auku, wato in ya yi saki uku a dunkule ko saki biyu a dunkule, to a matsayin ɗaya yake, ba zai zama uku ba. Wannan ra'ayi an samo shi daga wasu daga cikin sahabbai, kamar Zubair ibn al-Awwam, kamar Abdurrahman ibn Auf. An samo shi daga Ali da Ibn Mas'ud da Ibn Abbas. Sai dai su waɗannan uku ɗin, Ali da Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas, an ruwaito kuma akasin haka daga wajensu. Wato an ruwaito a wata ruwayar sun ce ɗaya ne ya auku, a wasu ruwayoyin kuma an samu suna cewa duka ukun sun auku. Kuma wannan ƙaulin shine ƙaulin da yawa daga cikin tabi'ai da waɗanda suka zo bayan tabi'ai, kamar Tawus ibn Kaisan almajirin Abdullahi dan Mas'ud, kamar Muhammad ibn Ishaq sahibu sira, sahibul magazi, Kuma shine ra'ayin Dawud al-Zahiri, Dawud ibn Ali al-Zahiri. Abin mamaki, Ibn Hazm ya saba masa ana. Ibn Hazm ya fita daga zahiriyarsa, shi yana cikin ra'ayin masu cewa duk wanda ya dunkule wa matarsa saki uku, to ukun ne ya haukanta. Baya tare da malaminsa Dawud ibn Ali al-Zahiri. Yawancin almajiran Dawud ibn Ali al-Zahiri suna kan wannan. Hakanan wasu daga cikin almajiran Abu Hanifa da almajiran Imam Malik da almajiran Imam Ahmad. Kuma wannan shine ra'ayin da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka tsayu a kansa, kuma suka kawo hujjoji da yawa, suka yi rubuce-rubuce masu yawa akan wannan ra'ayi, suka dage a kansa. Daga cikin malaman wannan zamanin akwai irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Uthaymeen. Sheikh Uthaymeen yana da tafsiri wanda za mu yi ishara a kansa nan gaba. Akwai irin su Abdurrahman Al-Muallimi, yana da littafi da ya akan wannan, irin su Ahmad Shakir na Masar, irin su Aliyu Sabuni mai Safwatut Tafasir da sauran malamai da dama. Kuma shine kusan a wasu garuruwa ake aiki da shi, duk da an yaƙi Ibn Taymiyyah a Sham kamar Syria nan inda ya taso, an yaƙe shi, har an ɗaure shi ma akan wannan ra'ayi. Amma yanzu gwamnatin ƙasar da wannan take amfani. Saboda me? Saboda yana da sauƙi, musamman ga iyalan da aka jima aka hayayyafa aka yi 'ya'ya, wani tsautsayi ya gitto, mijin ya fusata ya irin wannan sakin, a yi hukuncin cewa shi kenan wannan tafiyar ta tarwatse. Akwai girma sosai. Saboda haka akwai sauƙi a cikin wannan ra'ayi, shi yasa suka ɗauke shi suke aiki da shi, duk da cewa sun yaƙi Ibn Taymiyyah ɗin a baya, musamman ma akan wannan ra'ayi ɗin, har kulle shi an yi. Ibn al-Qayyim har yawo an yi da shi a kasuwa akan raƙumi, irin a tozarta shi, ana nuna wa mutane cewa gashi nan yayi fatawa akan cewa wanda ya saki matarsa saki uku a dunkule a matsayin ɗaya yake. Aka yi yawo da shi a cikin kasuwa, ana terere da shi. To wannan hujjar su shine Allah subhanahu wataala ya ce at-talaqu marratan. At-talaqu marratan. Da ce at-talaqu marratan yana nufin saki, wato ba a dunkule ake yin sa ba ne, marra ne ba'da marra. Kuma a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci saki ne wanda ake kome. An sani cewa sakin da ake kome shine saki na farko da saki na biyu, domin daga a bayansa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi maganar abin nan, maganar kome, wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna. Bayan yayi maganar kome, sannan ya kawo wannan maganar at-talaqu marratan, cewa ga sakin da ake yin kome a cikin sa. A sannan a ka'idar Larabci, duk abin da aka ce kayi marrataini ko thalatha marrat, to ba zai yiwu ka dunkule ka ce kayi ba. A ce yi salatin Annabi goma goma, sai kawai ka ce salatin Annabi 10, sai kuma ka ce kayi 10, kamar wanda ce ya laɗifu 129, kawai ce to ya laɗifu 129, shi kenan, sai ya jira kuma mai za a ce ya yi. Duk wanda aka ce ya tasbihi sau biyu, to dole sai ya faɗi subhanallahi subhanallahi ɗin sau biyu sannan ya yi ta. Aka ce ya faɗa sau 100, ba zai ce kawai subhanallahi sau 100 shi kenan ya gama ba. To kalmar marratai da abin da take nuna ba a dunkule ba. Saboda haka wanda zai ce wa matarsa na sake ki saki biyu, ko na sake ki saki uku, ko na sake ki saki 10, ko saki 100 ko 1000, in ya fusata da yawa, to duk wannan saki ɗaya yayi har yanzu, bai kai 1000 ɗin ba. Sannan kuma ita sigar da shari'a ta sa kenan, at-talaqu marratani, saki ɗaya ne bayan ɗaya, wato sau biyu ne ɗaya bayan ɗaya, ana maganar sakin da ake komai. To wannan ita ce sigar da shari'a ta zo da shi. Idan mutum ya ce zai canza sigar da shari'a ta zo da ita, to ba shi da wannan hurumin, ba shi da wani wannan hurumin, domin ƙoƙari yake ya kawo wata siga da zai canza shari'ar Allah ba tare da wani dalili ba, bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ba tare da ya canza wannan siga ba. Don haka wannan bai halatta ba. Shi yasa suka ce wannan sakin koda ya ce uku ko huɗu ko 10 ko 100, to ɗaya ne kawai zai auku, sauran duk sun zama zancen banza. Akwai hadisi da suka yi hujja da shi daga a cikin Sahih Muslim, A hadisin da Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas ta hanyar Tawus ibn Kaisan, yake cewa kana at-talaqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar at-talaqu ath-thalath wahidatan. Saki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar da shekara 2 ta halifancin Sayyidina Umar, saki uku a dunkule a ɗaya yake. Sai Umar ibn al-Khattab yake cewa na ga mutane suna gaggawa suna garaje akan al'amarin da suna da sauƙi a cikinsa, wato an yi musu sauƙi a cikinsa amma suke garaje. Falau amdainahu alaihim fa amdahu alaihim. Ce don haka me zai hana ba za mu zartar musu da shi ba, sai ya zartar da shi. Saboda wanda ya ce ya saki matar shi saki uku, ko ya ce mata na saki ki, na saki ki, na saki ki har sau uku, to sai na Umar ya ce to mun zartar masa da abin da ya faɗa. Ya saboda haka ba zai sake komawa ya ce zai dada matar ba, sai dai idan ta je ta yi wani auren ta fito. A wani lafazin na Imam Muslim, shi Abu Sahba yake cewa Ibn Abbas, ata'lamu annama kanat ath-thalath tuj'alu wahidatan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa thalathan min imarati Umar? Qala Ibn Abbas, na'am. Yace shin ka san kana da wannan ilimin cewa saki uku a dunkule a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana mai da shi ɗaya, haka nan a zamanin Sayyidina Abubakar da shekaru 3 na khilafar Umar? Sai Ibn Abbas ya ce da shi eh, haka ne. To amma wanne saki a dunkule suke magana a nan? Wanne ne suke magana a nan? Tunda mun ce saki a dunkule din akwai wanda zai ce na sake ki saki uku, akwai wanda zai ce na sake ki, na sake ki, na sake ki. Ahmad Shakir Abul Ashbal yana da littafi sunan shi Nizamut Talaq fil Islam, wato tsarin saki a musulunci. A ciki yake cewa shi abin da yake fahimta cewa mutum ya ce na sake ki saki uku, wannan magana ce wanda ba za ta fita daga kasancewarsa ɗaya ba, ba za ta fita daga wannan da'irar zamantowarsa ɗaya ba, kuma bai kamata a ce wannan shine sahabbai suke saɓani a kansa ba. Mutum ya ce na sake ki saki uku, bai kamata a ce wannan shine wanda sahabbai suka yi saɓani a kansa ba. Sun yi saɓani ne akan wani ba wannan ba, amma wannan ba shine Sayyidina Abu Umar ya ce ya zartar ba. Abinda suka yi saɓani a kansa shine wanda mutum zai ce wa matarsa na sake ki, na sake ki, na sake ki, ya maimaita na sake ki din har sau uku, ko dai a lokaci guda ko a lokuta daban-daban. Wato ya faɗa ya fita ya kuma dawowa a fusace kuma faɗa ce na sake ki, yana fita kuma wani abokin sai sake zuga shi ya sake dawowa cike na sake ki, ya kuma fita ya shiga ban ɗaki ya fito ke cike na sake ki, har ya maimaita abin sau uku. To wannan shine shi Ahmad Shakir yake ganin cewa wannan shine sahabbai suka yi saɓani a kansa, ake ganin cewa a shi aka samu ana yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a matsayin ɗaya ne. Hakanan shi aka samu ana yi a zamanin Sayyidina Abubakar da shekara 2 ko 3 ta zamanin Sayyidina Umar. Shine kuma Sayyidina Umar ya ce to ya mayar da shi ya zama uku ɗin, tunda yayin da ya ce wa matarsa ya sake ta, to ta fita daga wato abin ɗinsa, ta fita daga macen da take matarsa wacce zai abin nan, ta shiga idda, ta shiga cikin da'irar idda. To kamar mai idda ce kuma ya sake cewa ya sake ta, kamar tana idda kuma ya sake cewa ya sake ta, bai dawo da ita ba, ya kamata a ce yayi kome sannan ya sake cewa ya sake ta. To wannan shine suke cewa shin in ya maimaita a irin haka ya ce ya sake ta sai ta zama mai idda, sai kuma ya sake cewa ya sake ta, kamar ya saki wata mace ce wanda ba tashi ba, tunda a lokacin ba ta zama matarsa ba. Duk da cewa wannan maganar akwai abin dubawa a cikinta, tunda matar da take idda a saki na farko da saki na biyu matar mutunci, sai yasa Allah ya kira ta wa bu'ulatuhunna, ya kirawo mijin da cewa ba'alu ne, ita a matsayin igiyar auren su tana nan, shi yasa ma aka yadda ta zauna a gidansa kuma ta yi ta kwalliya, tana masa kwalliya, wataƙila wannan zai sa Jawo hankalinsa ya dawo da ita. Inda ba matarsa bace, ta fita daga matarsa, to bai kamata su kaɗai ta a gida ɗaya ba kuma ta ci gaba da caɓa masa kwalliya, ga ta kuma ajnabiya ce. To suna cewa in ya ce ya sake ta, ta zama idda, ta zama ajnabiya, to kuma yanzu ya sake cewa ya sake ta, saboda haka kamar ya sake ta ne bayan kuma ya riga ya rabu da ita. To ya ce wannan shine wanda ake suka yi saɓani akan sa, amma ba na sake ki saki uku ba ko na sake ki saki biyu ba, wannan shine sahabbai suke saɓani akan sa ba. Ce domin wannan a hankalce ma bai kamata a ɗauke shi a matsayin uku ba, dan kawai ya ce na sake ki saki uku bai kamata ya zama saki uku ba, tunda ibarar saki din sau ɗaya ta maimaita a cikin maganarsa. Da ta maimaita sau uku to ya kamata shine ya kamata a ce an samu jayayya a kai. Don haka shi yana ganin wanda Sayyidina Umar ya zartar ba shine na sake ki saki uku ba, shine na sake ki, na sake ki, na sake ki, ko a lokaci guda ko kuma a lokuta daban-daban, wato a majalisi daban-daban ya faɗa ya kuma faɗa ya kuma faɗa. To wannan shine Sayyidina Umar aka samu a zamaninsa ya ce ya tabbatar da shi. Wasu daga cikin malamai suka ɗauki hadisin Ibn Abbas suka fassara shi da cewa hadisi ne wanda yake mansukh, cewa hadisi ne mansukh, wato hadisi ne da ana hukunci da shi amma daga baya an shafe shi. Kuma Ibn Abbas shi karan kansa yana da ilimin cewa an shafe shi, domin za mu zo mu ji cewa mafi yawan ruwaya da aka yi daga Abdullahi dan Abbas, shi ma yana ganin saki uku a dunkule, wato saki uku irin wannan a matsayin saki uku yake. To saboda haka kaga shi ya rawaito hadisin kuma shi aka samu fatawarsa sabanin hadisin, wannan ya nuna kenan ya san cewa hadisin an shafe hukuncinsa. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ɗauki wannan fahimta suka fassara hadisin Abdullahi dan Abbas da muka kawo akan haka. Har Imamu Shafi'i yake cewa yushbihu an yakuna Ibn Abbas alima shay'an nasakha al-marwiya anhu bi anna ath-thalath taqa wahida. Yace yana kama da a ce Abdullahi dan Abbas ya san wani hadisi ne ko ya san wani hukunci ne da ya shafe abin da aka ruwaito daga wajensa na cewa saki uku ɗaya ne. Ya sani, shi yasa shi ma yake fatawa da haka. Imam al-Baihaqi ya karfafi ra'ayin Imam Shafi'i, wato malaminsa. Shi abin da zai karfafi ra'ayinsa shine ruwayar da Abu Dawud ya fitar daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana cewa idza kana ar-rajulu, wato kana ar-rajulu idza tallaqa imra'atahu fa huwa ahaqqu bi raj'atiha wa in tallaqaha thalathan fa nusikha dhalika. Wato mutum idan ya saki matarsa, in ya saki matarsa shine fi cancanta ya dawo da ita, ko da kuwa ya sake ta sau uku sai aka shafe haka. To cewa Ibnu Abbas ya ce ko da ya sake ta sau uku sai aka shafe wannan, kaga ya nuna kenan saki ukun da yake magana shine irin wannan, kuma daga baya aka shafe hukuncin. Sai dai in ji Albayhaqi yake cewa sai dai wannan hukuncin bai yadu ba ne, shi yasa ba kowa ya san shi ba, har mutane suka yi ta yi har zamanin Sayyidina Umar, shi kuma Sayyidina Umar daga baya ya inkarin sa. Wato ba a fahimci an shafe hukuncin ba, aka yi ta aiki da shi, aka yi zamanin Annabi, zamanin Sayyidina Abubakar, shekara 2 ta Sayyidina Umar ko shekara 3, sannan daga baya Umar ya hana. To wannan ruwayar da Imam al-Baihaqi ya faɗa ba tana magana ba ne akan saki uku a dunkule. A baya can mun yi magana akan wannan ruwaya. Wannan ruwaya tana magana yadda jahiliya suke yin saki ne kafin shari'a ta zo ta ƙayyade adadin saki. Mutum ya saki matarsa ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita ba adadi, musamman ma idan yana ƙoƙarin ya cutar da ita, sai ya sake ta, sai ta kusa gama idda sai ce ya dawo da ita, ta sake zama sai kuma cewa ya sake ta, sai ta kusa gama idda ya dawo da ita. Shi bai barta ta yi zaman aure ba, shi kuma bai barta ta tafi ta yi wani auren ba. To shine aka shafe wannan, aka tabbatar da cewa saki yana da adadi, wanda shine farkon abin da muka yi bayanin sa a farkon aya, cewa at-talaqu marratan ta sauka domin ta shafe wancan abu da ake a jahiliya. To wannan shine abin da Ibn Abbas yake magana a kansa a wannan aya, cewa mutum yana da damar yayi ta dawowa da matarsa ko da ya sake ta sau uku, ma'ana ya sake ta ya sake dawo da ita, ya sake sakin ta, ya sake dawo da ita, yana da wannan. Sai aka shafe wannan da wani hukunci da ayar at-talaqu marratan. Sai kaga ba irin wannan sakin da muke tattaunawa akan sai yake magana ba.
Sannan kuma abu ne da mai wahala a ce hukunci an shafe shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma a ci gaba da aiki da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An shafe hukunci amma ba a san an shafe ba, a ci gaba da aiki da wannan a zamanin Sayyidina Annabi, a zamanin Sayyidina Abubakar, har a shigo lokacin Sayyidina Umar, duk babu wanda ya san an shafe. Wannan zai wahala. Saboda haka wannan musamman ma al'amarin da ya shafi aure, al'amarin da ya shafi aure yana da girma, al'amari ne na nasaba da 'ya'ya da waye da waye da za a hayyafa. A ce an shafe hukuncin kuma ya zanto a zamanin Annabi ana ta yi, a zamanin Abubakar har ya gama khilafarsa ana ta yi, duk ba a san an shafe ba. Har aka zo shekara 2 ko 3 a zamanin Sayyidina Umar ana ta yin sa, ba a san an shafe ba. Kaga wannan maganar shafewa ɗin nan ba za ta yi ba haka. Sannan shi kansa Sayyidina Umar ba cewa yayi ai hukuncin nan an shafe shi ba, cewa yayi ya ga mutane suna garaje a al'amarin da suna da dama a cikinsa, an ba su dama. Don haka shi kansa ya abin da yasa ya zartar musu garaje ya ce suna yi, ba wai magana ce ta an shafe wani hukunci ba. Saboda haka shi kansa bai kama magana shafewa ba. Haka ashe al'umma ba za su yi garaje a cikin abin da yake an riga an shafe shi ba, an shafe shi ba magana su zo suna garaje a cikinsa, don gaba ɗaya in an shafe shi ba wanda zai aiki da shi, har ana garaje a cikinsa. Wasu daga cikin malamai suka ce hadisin Abdullahi dan Abbas mu ɗauke shi akan matar da bata tare ba. An sani cewa matar da bata tare ba in aka sake ta saki ne ba'ini. Duk matar da bata tare ba in aka yi mata saki, saki ne ba'ini, ma'ana saki ne da babu komai. Saboda haka babu maganar ya dawo da ita ma ya sake sakinta. In dai mutum ya auri mace ba a tare ba sai ya ce ya sake ta, to shikenan, sai dai in yana son ta a sake ɗaura masa aure. Amma babu maganar cewa ya bare ya je dawo da ita, yanzu ya gane kuskurensa bara ya yi kome ya ce saki ɗaya ne ai. To in haka ne kaga ashe in ya maimaita sakin bayan yayi na ɗaya, in ya maimaita na biyu a banza, tunda daman na ɗayan ɗin ya riga ya raba su, na biyu ɗin na mai shi, barantana a ce an na uku ko babu na biyu na uku ba matarsa ba ce, auren tsakaninsu ya riga ya ƙare, igiyar ta tsinki. Saboda haka suka ce to hadisin Abdullahi dan Abbas mu ɗauke shi akan wannan. Don haka idan mutum ya dunkule saki uku ya jefa matar da ba tare da ita ba, to wannan sakin a matsayin ba'ini ne dama, saki ne ko da shi ko ba shi ba matarsa ba ce. Don haka mu ce sakin nan na farko shine saki, saki na biyu na uku ya fada akan wata wadda ba matarsa ba, ajnabiya ce. Domin matar da ba taka ba, ai ba ka kalli mata kawai ka ce kai matar can na sake ta ba, dan ka sake ta mai kasa mutum ya saki iska. Saboda haka ajnabiya ce a wannan lokaci. To akwai waɗanda suka yi wannan tawilin, kuma abin da ya kama musu ƙarfi suka yi wannan tawilin, akwai wata ruwaya da ta zo a cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Abbas, tana cewa wani yana cewa Abdullahi dan Abbas, amma alimta anna ar-rajul kana idha tallaqa imra'atahu thalathan qabla an yadkhula biha ja'aluha wahidatan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa sadrin min imarati Umar? Qala bala. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas aka ce ba shin ba ka san cewa mutumin da ya saki matarsa saki uku qabla an yadkhula biha, kafin ya tare da ita, ja'aluha wahida, sun sanya ta saki ɗaya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar da farkon khalifancin Umar. Abdullahi dan Abbas ya ce bala, haka ne. To kaga suka ce wannan ya ci wannan hadisin ya nuna cewa maganar Abdullahi dan Abbas yake yi shine maganar matar da ba a tare da ita ba. Saboda hadisin an ce qabla an yadkhula biha, kafin ya tare da ita, haka ya zo a hadisin. Saboda haka suka ce wannan shine. To sai dai a ilimance, ilimin hadisi, wannan qabla an yadkhula biha bai inganta ba, ziyada ce shazza. Duk waɗanda suka ruwaito hadisin na Abdullahi dan Abbas babu ita a cikin ruwayarsu. Saboda haka wanda ya ƙara wannan bata abin nan ƙari ne wanda ke shazi. Wanda ya ruwaito shi da wannan ƙarin shine Abu Nu'man Muhammad ibn al-Fadl, wanda aka fi sani da Arim as-Sadusi.
Duk da cewa siƙa ne, amintacce ne a gurin malamai, sai dai a ƙarshen rayuwarsa ya ɗan samu rikicewa, kamar yadda malamai da dama suka ambaci haka, kamar Ibn Abi Hatim, Abu Hatim, kamar Abu Dawud da Nasa'i da Daraqutni, sun ce ya samu rikicewa a ƙarshen rayuwarsa. Kuma wasu daga cikin manyan malamai sun saba masa, kamar Muslim ibn Affan, Affan ibn Muslim da Suleiman ibn Harb, wanda manyan malamai ne na hadisi, sun saba masa a wannan ruwaya, babu wannan ƙarin a cikin ruwayarsu. Saboda haka wannan ruwayar malamai suka yi mata hukunci da shuzuz. Saboda haka sakin da ake magana uku ba wai ana magana ne akan matar da ba a tare da ita ba, a kowace mace, sawa'un an tare da ita ko ba a tare da ita ba. Suka ce abin da ya sa Sayyidina Umar ya zartar da shi, ya ce ya zartar musu da shi, duk da cewa suna cewa ai matar da ba a saki, wato matar da ana magana akan matar da ba a tare da ita ba. To in ba a tare da ita ba, menene dama in ta zan ba ina ce, me zai sa Sayyidina Umar ya ce ya zartar da shi? Me zai zartar to? Dan daman can ta riga ta rabu da shi, ba ta zama ba matarsa ba, dole sai an sake ɗaura aure. Suka ce abinda ake nufi Sayyidina Umar ya ce ya zartar da shi, yana nufin ya zartar da wannan uƙubar a kansa, cewa ba zai iya zuwa ya sake aurenta ba, tunda an san ba wacce take ba a tare da ita ban aka sake ta saki ne ba ini, amma ai ana iya sake ɗaura aure ta dawo. Amma wacce aka yi wa saki uku fa, wanda mutum ya sake ta ya kuma sakinta ya kuma sakinta, ai ba za ta sake dawowa matarsa ba sai in ta yi wani auren. To saboda haka sai ka ce to shi Sayyidina Umar anan ya ce wannan saki da yayi uku, duk da cewa yayi matar da ba tare da ita ba, to shi ma ai yayi wasa da hukuncin Allah. Saboda haka mu zartar masa da uƙubar wanda ya saki uku, don haka koda da sabon aure ba zai daɗe ita ba. Suka ce wannan shine abin da Sayyidina Umar yake nufi. Wannan tawilin duk ba ingantacce bane, domin za mu zo mu ji dalilin waɗanda suka tabbatar da cewa saki ɗaya a kalma abin nan, za mu ji dalilan waɗanda suka ci tabbatar da kalma ɗaya saki a kalma uku, ko kuma a dunkule saki ɗaya ne. Maganganun sahabbai kamar Sayyidina Umar da yake cewa ya ga mutane suna garaje akan abin da suna da sauƙi a cikinsa, suna da dama a cikinsa, amma suka yi garaje har suke yin saki uku ko fiye da haka a lokaci guda. Wannan sai za a ɗauke shi ne a matsayin uquba, a matsayin ta'zir. Ta'zir kuma wani lokaci akan hana maka abin da yake halal dan a hora ka. Ka yi wani abin da yake akwai wasa a cikinsa, akwai wasa da shari'a a cikinsa, to sai a yi maka horo, a haramta maka wani abin da yake halalinka dan ya zama horo nan gaba. Kamar bulalar wanda ya sha giya. Bulalar wanda ya sha giya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da abin nan, ba ta da haddi. Wasu kuma suka ce a lokacin Sayyidina Abubakar 40 ake wa mutane. Lokacin Sayyidina Umar da ya zo sai mai da ita ta koma 80. Me yasa ta koma 80? Saboda an ga mutane sun ɗauki abin kamar da wasa. In an mutum ya sha giya an kama shi sai a yi masa bulala 40, sai ya ji kamar wannan ba wani matsala. To sai to a ƙaninka ta koma 80. Duk da ba nassi ne ce a yi masa 80 ɗin ba, to amma dan ya zama ta'zir. Ta'zir shi ba nassi yake buƙata ba, shi ta'zir abin da yake buƙata shine alkali ya duba ya ga wani hukunci ne za a yi wanda zai sa wannan abin da mutane suke yi su daina. To saboda haka shi zai kaddara me ya kamata a yi. Saboda haka a nan sai na Umar ya ga cewa waɗanda suke yin irin wannan ya kamata a yi musu bulala abin nan, bulala 80. Suka ce to shi ma wannan irin sa ne, mutane sun ɗauki sakin suna wasa da shi, domin Alƙur'ani abin da ya nuna at-talaqu marratan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake saki a hadisin Abdullahi dan Umar da muka karanta. Saboda haka wanda ya zo ya irin wannan sakin to yana wasa da hukuncin Allah. To tunda yana wasa da hukuncin Allah, ya kamata a yi masa wani horo da wani zai gani shi ma ya wazantu. To wannan horon shine Sayyidina Umar yayi, ke cewa walau amdainahu thalathan. A wata ruwa yana cewa na ga mutane suna wasa da littafin Allah, suna wasa da hukuncin Allah, me zai hana ba za mu zartar musu da shi ya zama uku ba? Duk wanda ya saki uku a dunkule Ko a majalisi ɗaya, ko abin nan da kalma, abin nan ya maimaita kalma ɗaya har sau uku, to mu ɗauke ta a matsayin uku ɗin ne. To saboda haka sai ya yi musu wannan. Don haka ba zai zama shari'a ce lazima ba. Duk abin da yake babu ta'zir, babunsa babu ta'zir ne, to ba zai zama shari'a ce da za ta lizimci kowa da kowa ba. Akwai watakila wanda kuma za a ga yanayinsa sai a sassauta masa. Kamar Sheikh abin nan, za mu ga Sheikh Uthaymeen yana fatawa da fatawar Ibn Taymiyyah, amma a wani lokaci kuma yana fatawa da fatawar jumhur. Wato yana cewa abin yana samun bambanci tsakanin mutane da kuma gurare da kuma halayya. Akwai wanda shi daman an san shi ɗan gargar ne, haka yake, ba shi da nutsuwa, kuma da suke ya auri mace ce ya yi mata wannan sakin ba sau ɗaya ba, an sha yin haka. To irin su sai a bar musu ita a matsayin uku, a tafi akan ƙaulin jumhur don ya zama horo a gunsa. Amma wanda ba halinsa ba ne, wataƙila bai taɓa yi ba, shaiɗan ya zo ya shiga tsakaninsu, sannan kuma gashi wataƙila ma matar sun jima an yi hayayyafa an abin nan, to sai a duba a dawo kan ƙaulin waɗannan malamai, tunda shi ma yana da tushe tun a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan ma shine abin da nassi ƙarara ya zo da shi. To shi yasa wasu malaman sai ka samu suna da yanzu kamar Ibn Rajab al-Hanbali yana da ƙauli biyu, wani gurin ya goyi bayan waɗanda suka ce saki uku ɗaya ne, wani gurin kuma ya goyi bayan jumhur. Wato yana da wannan ƙaulin, yana da wannan ƙaulin. Saboda akwai waɗanda suka haɗa duka biyun. To wataƙila sun dubi kamar ra'ayin Sayyidina Umar ne cewa akwai waɗanda ya kamata a zartar musu da wannan, akwai kuma waɗanda in aka dubi yanayinsu za a ga cewa ba waɗanda suka yi abin da ganganci ba ne, rashin sani ne ko wani abu ne na fushi ya ja su har suka yi haka. To sai a dawo a yi musu wancan hukunci na cewa ɗaya ne. Ibn Taymiyyah yana cewa bai kamata a yi zaton cewa sahabbai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su yi ijma'i akan wani abu da ya saba wa shari'a. Wannan ba magana ba ce ta mumine, magana ce ta waɗanda ba su san girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan kuma bai kamata a yi da'awar cewa akwai wani hukunci da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya tabbata a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, a ce kuma daga baya an yi ijma'i an shafe shi. Dan akwai waɗanda suke cewa ai daga lokacin Sayyidina Umar da yayi wannan hukunci an samu ijma'i. To wannan ijma'in ya shafe wancan hukunci na farko wanda ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Abubakar da farkon zamanin Sayyidina Umar. To Ibn Taymiyyah yake cewa ba zai yiwu ba a shari'ance a yi da'awar cewa akwai wani hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa al'umma, kuma wasu daga baya su zo su yi ijma'i su ce mun haɗa baki gaba ɗaya mu mun shafe wannan hukunci. Wannan ba zai yiwu ba. Wanda zai wannan zato to mai kuskure ne. Duk abin da ka samu musulmi sun yi ijma'i a kansa, to za ka samu ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ba za ka samu abin da musulmi suka yi ijma'i a kansa ba kuma ya saba wa abin da Annabi ya zo da shi, babu shi. Duk wani nassi da aka samu ijma'i akan shafe shi, to za ka samu al'umma ta mallaki nassin da yake tabbatar da shafe shi. Wato akwai nassin da yake tabbatar da shafe shi. Ba zai yiwu ba al'umma ta yi ijma'i akan an shafe hukunci kaza kuma ya zan ba ta da nassi da yake nuna shafe wannan hukunci. Saboda haka wannan abin nan a hifzun nasikh a gurinta ma zai zama ahammu min hifzul mansukh. Ba zai yiwu ba su kiyaye wanda aka shafe din shi a yi ta karanta shi, amma kuma wanda zai shafe din shi kuma su bari ya bace, ba zai yiwu ba. Saboda haka yanzu ana da wanda ake tabbatar da sakin nan ɗaya ne, amma ba wanda ake tabbatar da cewa a zamanin Annabi ukun ukun ne, babu shi. To ya aka yi in akwai shi suka bari ya ɓace, shi kuma wannan da aka shafe ɗin suka bar shi kuma ana ta karantawa? Suka ce wannan ba zai yiwu ba a same shi a abin nan. Amma wasu daga cikin malamai al'aimatul arba'a gaba ɗayansu da wasu daga cikin sahabbai, al-mashhur abin da yake shahararre daga Abdullahi dan Abbas shine aukuwar wannan sakin, cewa wannan sakin uku uku ne. Wannan shine mashhur daga Abdullahi dan Abbas. Ita ce ruwayar Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Ata da Amr bin Dinar. Dukkaninsu sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa yana yin fatawa cewa wanda yayi wannan saki uku din ya saki matarsa uku.
Ya riga ya gama komai da komai. Abdurrazzaq ya rawaito da shi da Baihaqi, Abdurrazzaq a Musannaf, Baihaqi a Sunan al-Kubra, daga Sa'id ibn Jubair yake cewa wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Abbas yake cewa tallaqtu imra'ati alfan, na sakin matata sau 1000, wato saki 1000. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to ka ɗauki uku ka bar abin nan 90 ko ɗari, abin nan nawa zai bari? 900 ko 997. Sai ka ɗau uku ka watsa 977. Kaga anan ya nuna tabbatar da uku ɗin, ce sai ka ɗau uku sai ka bar 977. Sannan sun yi hujja da masu cewa ukun ya tabbata, sun yi hujja da hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Sahal ibn Sa'ad na kissar abin nan li'ani da Uwaymir al-Ajlani yayi da matarsa. Suka yi li'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sahal ibn Sa'ad yake cewa sun yi li'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mutane, yace kuma ina wurin yayin da suka gama sai shi Uwaymir, wato shi mijin matar, sai ya ce kazabtu alaiha ya Rasulullahi in amsaktuha, fatallaqaha thalathan qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullahi, na mata ƙarya kenan in dai na ci gaba da riƙe ta a matsayin matata, tunda ya ce dan da ta zo da shi ba ɗansa bane. Sun yi rantsa-rantsa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rantse ta rantse. Sai ya ce ya Rasulullahi, to in na ci gaba da riƙe ta a matsayin matata to ƙarya nake kenan. To shi Sahal sai yake cewa sai ya sake ta saki uku kafin manzon Allah ya umarce shi. To kaga wannan ita ce hujja, suka ce sai ya sake ta saki uku. To suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba, bai ce ya kai ya zaka yi saki uku haka a dunkule ba. Da sai ce ai ba a saki uku a dunkule, ɗaya kamata ka sake ta, ka sake ta. Amma kuma tunda bai yi masa inkari ba, kuma Sahal bai gaya mana cewa Annabi ya masa inkari ba, kawai abin da ya gaya mana cewa ya fakana sunnatul mutala'inai, sai wannan zan sunna ce ta waɗanda suka yi li'ani maza da mata, cewa duk wanda ya li'ani da matarsa shikenan sun rabu kuma har abada. To shine masu cewa wannan saki ɗaya ne suka ce wannan ba hujja bace, babu hujja a cikinsa, domin ita matar da aka yi li'ani da ita, da zarar mijinta ya yi li'ani da ita to ta zama ba mata shi har abada, sun rabu, rabuwa ta har abada, ba maganar ko ta sake aure ta dawo ko wani abu, wannan duk babu. Saboda haka kaga cewar ya sake ta saki uku duk shirme ne, ba zai ƙara komai ba, zai rage komai ba. Saboda haka illa iyaka dai kawai sai dai ƙara ƙarfafa wannan abu, tunda daman ta zama ajnabiya a gurinsa, ta zama ba matarsa ba. Don haka saki uku ɗin da yayi shi a banza. Saboda haka ba buƙatar sai an yi magana a kansa. Akwai ruwayar da ta zo, Sahal ibn Sa'ad yake cewa fatallaqaha thalathan fa anfadhahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya sake ta saki uku, Annabi ya tabbatar da saki. To suka ce to kaga ashe saki uku da ba an tabbatar da shi ba zai tabbata a saki uku ba. Menene ma'anar fa anfadhaha? Yana nuna cewa Annabi ya tabbatar da cewa wannan mata shi da ita babu sake, babu aure kuma har abada. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To su masu wannan ra'ayi suna da hadisai da suka yi hujja da su. Wasu hadisan za ka samu hadisai ne sahihai, amma kuma ba su nuna saki uku ƙarara ba a dunkule. Wasu kuma da yawa ba sahihai ba ne. A cikin su akwai wanda suke sahihai ne amma kuma ba sarihai ba, kamar hadisin Fatima bintu Qais da ya zo a cikin Sahih Muslim cewa mijinta tsallaqaha thalathan, mijinta ya sake ta saki uku. Suka ce to gashi an yi saki uku a dunkule. To amma idan ka duba sai ka ga cewa wannan sakin da aka yi wa Fatima bintu Qais ba saki uku ne a dunkule ba, saboda a wasu ruwayoyin na hadisin ya zo cewa fa arsala ila imra'atihi Fatima bi tatliqatin kanat baqiyat min talaqiha, ya aiko mata da sakin da yayi saura daga sakinta. Kaga ashe ba dunkule sakin yayi ba, saki yayi na farko suka dawo suka ci gaba da zama, ya sake yi suka dawo.
Saura saki ɗaya, shine ya aika mata da sakinta. Shine shi kuma mai ruwaya da ya tashi sai ya dunkule maganar, ya ce ya mata saki saki uku, amma ba yana nufin ya yi shi a dunkule ba, saki ne da ya yi shi a daban-daban. Akwai ruwayoyin da suka yi hujja da su waɗanda ba su inganta ba, kamar hadisin Rukana ibn Abd Yazid cewa ya saki matarsa albatta. To shi wani hadisi muttarib ne, hadisi ne wanda bai inganta ba. Da yawa daga cikin malaman hadisi sun illanta hadisin, sun raunana shi, kamar Imam Ahmad, kamar Imam Bukhari da sauransu, sun raunana wannan hadisi. Akwai ra'ayin wasu daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan wannan cikin sahabbai, kamar yadda muka ce Abdullahi dan Abbas akan wannan yake gabanin Sayyidina Umar ya tabbatar da wannan sakin. Sannan a cikin tabi'ai akwai waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi kamar Mujahid. Shi an tambayi Abdullahi dan Abbas game da mutumin da ya yi wa matarsa saki 100, sai ya ce asaita rabbak wa faraqta imra'atak, ka saba wa ubangijinka kuma kun rabu da matarka. A wani lafazin ya yi mata saki 1000, sai ya ce yakfika min zalika thalath, ai uku ma sun ishe ka, ba sai ka kai 1000 ba. To kaga cewa da yayi uku ma sun ishe ka ya nuna ukun sun tabbata. Saka fatawar Abdullahi dan Abbas abinda take nunawa cewa sun rabu, su rabuwa da babu komai a cikinta. To wannan ma yana daga cikin hujjojin masu cewa sakin ya tabbata. Suka ce tunda shi ya ruwaito wancan hadisin kuma shi ya bada wannan fatawar, shi yake nuna cewa wancan shafe shi, wanda mun yi magana cewa inda an shafe shi to da a wanda ya shafe shi din ya kamata ya zama akwai shi. Ba zai yiwu ba Ibnu Abbas ya riƙa bada labarin hadisin da yake mansuhi amma kuma ya ki faɗar hadisin nasikh din, ya zama kawai ya ɓoye wanda ya shafe din, amma wanda aka shafe din shi zai riƙa faɗa. Cewa wannan ba zai yiwu ba, kuma a yi ta aiki da hadisin da aka shafe a zamanin manzon Allah, a zamanin Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Umar, farko farkon shekarun mulkin sa, duk al'umma ba su sani ba, wannan ba za ta yiwu ba, ba za ka samu irin wannan ba. Kuma abinda ake nufi alhujjatu fi riwayatihi la fi ra'ayi. Ra'ayinsa zai iya yiwa yana ɗaukan abinda Umar ibn al-Khattab, tunda Umar ibn al-Khattab yayi wannan horo, kuma a wannan lokacin ba sa son, ba su cika son saba wa khalifa ba. Idan khalifa ya tafi akan wani ra'ayi bisa ijtihadi, to sukan bi wannan ra'ayin, ba su cika son su yi fito na fito da wannan ba. An san kissa Sayyidina Uthman lokacin da ya riƙa cika sallah a Mina. Haka Ibnu Mas'ud ba shi yin sallah ba, duk da ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam raka yayi abin salloli na azhar da isha'i, sallolin da ake musu kasaru, rak'o'i biyu yayi ya sallace su, amma shi ya cika sallarsa saboda wani dalili da ya bayar a lokacin. To a Ibnu Mas'ud sai yake bin shi, shi ma yana cikawa. Aka tambaye shi to ya haka, ya ce al-khilafu shar, saɓani sharri ne. Saboda ka an zo an mutane sun zo daga ko ina duniya, a gama Musa habbai, shi yana sallarsa ni ina tawa. Wani irin abu za mu koyarwa, za mu bar wa mu jama'a, wasu ma sababbin musulunta. Saboda haka ya haƙura ya bi shi sallah haka. To shi yasa ba su san ci gaba da fatawa irin wannan. Abu Musa al-Ash'ari yana fatawa da mut'atul hajj. Lokacin da ya ji Sayyidina Umar ya zo sai ya daina. Aka gaya masa Sayyidina Umar ya zo sai ya daina, saboda ya san Sayyidina Umar yana faɗa da wannan, yana cewa duk wanda yake son ya samu umara a hajji to ya koma garin su ya ɗauko umara, ya zo ya umara, amma in ya zo kawai ya yi hajjinsa, kada ya ce zai ɗau umara ya yi hajji, saboda kada a wayi gari mutane su ƙi zuwa lokutan umara. Kun sa a wancan lokacin ba buɗe ido ba ne, yanzu umara ta zama gayu. A wancan lokacin kwakwa za ka ci in za ka tafi. To wasu suka je sai zama da in ana zuwa a hajji, ana yin umara, ana yin hajji, sai na Umar sai yake tsoron kada a wayi gari a tsawon watannin shekara babu mutanen da